ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم. وبعد, السلام عليكم ورحمة الله.
Wa alaikum assalam.
يومنا 26 ga watan Ramadan, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam 1447, wanda ya daidai da 15 ga watan uku shekara ta 2026. Muna ci gaba da yin tafsirin Alkur'ani mai girma a cikin Suratun Naml. Mun tsaya daidai aya ta 88. Yau kuma insha Allah ta'ala za mu tashi kan aya ta 89. Allah mai girma da ɗaukaka ya ce, man ja'a bil hasanati falahu khairun minha.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. من جاء بالحسنة فله خير منها وهم من فزع يومئذ آمنون.
Allah subhanahu wataala ya ce, man ja'a, duk wanda ya zo, bil hasanati, da abu mai kyau, da kyakkyawan aiki ko da kyakkyawan magana, duk abin da musulmi zai aikatawa ko musulmi ya faɗa mai kyau, Allah ta'ala ce duk wanda ya je ya zo da shi, ko magana mai kyau, magana mai kyau kamar karatun Alkur'ani. Alkur'ani magana ce mai kyau. Allah ya ce, alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, waɗanda suke sauraron magana suna bin mafi kyawun magana. Ulaika alladhina hadahumullah. Allah ya ce waɗannan su ne mutanen da Allah ya shirye da su. Wa ulaika hum ulul albab, kuma waɗannan su ne masu hankali. Ko kuma zikiri daga cikin azkar, subhanallahi wa bihamdi, duk wanda ya je ma Allah da shi, ko kuma la haula wala quwwata illa billah, ko la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Ko wata addu'a daga cikin addu'o'i kamar salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allahumma salli ala Muhammadin wa sallim, Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Waɗannan duk maganganu ne masu kyau, kuma maganganu ne na ibada, maganganu ne na samun kusanci zuwa ga Allah subhanahu wataala, domin Allah ta'ala ya ba da umarni a yi su. To kaga sun zamanto maganganu ne masu kyau, duk wanda ya je ma Allah da su, ma'ana duk wanda ya je ma Allah subhanahu wataala a rayuwar shi abubuwan da yake kenan, ko kuma maganganun da kake da mutane. Allah ta'ala cikin maganganun da kake da mutane, Allah ya ce ka yi magana mai kyau, ka zangi gaya ma mutane magana mai kyau, ka bar gaya musu magana mummuna, ka daina gaya musu bakan magana. To duk wanda ya je ma Allah da wannan, ko aiki, wani aiki mai kyau daga cikin ayyukan da Allah subhanahu wataala ya saka, sallah ta farilla ko ta nafila, azumi na farilla ko na nafila, sadaka, ziyarar mara lahiya, sadar da zumunci, kyautata ma makwabci, duk wannan aiki ne mai kyau. Kyautata ma iyayenka, ladabi da biyayya gare su, tausaya musu, jin kai gare su, kama musu cikin rayuwarsu, kyautata ma iyalinka, kyautata ma matanka, ɗiyanka, ‘yan uwanka, danginka, abokan zamanka, magajiyanka da ƙannanka da ‘ya'yansu da ‘ya'yan wato ƙanan uba da na uwa, da magajiyan uwa da na uba, da su ɗin gaba ɗayansu, kyautata musu, yi musu abu mai kyawu.
To duk wanda ya je ma Allah subhanahu wataala da wannan, mana dukkanin dai abubuwan da Allah subhanahu wataala ya yi umarni da aikata, to duk wanda ya je ma Allah subhanahu wataala da su, Allah ta'ala ce falahu khairun minha, to yana da mafi alheri daga ainihin su waɗannan abubuwan da ya zo da su masu kyawu wurin Allah subhanahu wataala. Duk wanda ya je ma Allah subhanahu wataala da waɗannan, to yana da kyakkyawan sakamako na alheri. Duk wanda ya je ma Allah da tauhidi cikakke, wasu malamai sun fassara alhasana ɗin nan tauhidi, to kuma tauhidi shi ne dai da abubuwan da muka faɗi. Mutum da ya yi waɗannan abubuwan dan Allah, duk ibadodi gaba ɗaya ka yi su dan Allah, shi ne tauhidi. Ka yi ma Allah su ba tare da ka haɗa Allah subhanahu wataala da kowa a ciki ba. Ka aikata abubuwan da Allah ta'ala ya ɗora maka aikatawa na farillai da wajibobi, da kuma nisantar mugayen ayyuka, da kuma ƙaurace ma abubuwan da suke da rikici, da suke da rikitarwa a cikin rayuwa. To duk wanda ya je ma Allah subhanahu wataala da waɗannan ɗin, to Allah subhanahu wataala ya ce falahu khairun minha, yana da alheri mai ɗumbin yawa daga wannan kyakkyawan aikin da ya je wurin Allah da shi. Yana da alheri. Wasu malamai suka ce yana da mafi alheri daga wannan kyakkyawan aikin da yi. Muna ganewa? Akwai bambanci tsakanin yana da alheri ko yana da mafi alheri. Sai malamai suka ce a cikin ayyukan da ya je ma Allah fa masu kyawu akwai tauhidi, akwai la ilaha illallah, ita kuma babu kamarta. To akwai abin da za a baka kuma wanda kai abin da za a baka jin daɗi ne, moriyar rayuwa ne, kuma ya yi la ilaha illallah. Shi yasa wasu malamai suka ce khairun ɗin nan ba a yadda aka saba da amfani da shi ba ne. Ka san khair ana amfani da shi akan mafi alheri, kuma ana amfani da shi akan mi alheri. Alkhairu shine alheri ai ko? To kuma ana amfani da shi a ce wane ya fi wane alkhairi, kuma ana amfani da shi a ce wane alkhairi ne a cikin rayuwa al'umma. Kaga ba a ce mafi alheri ba. Wadai malamai dai wasu sun ce a haka din yana da yadda yake mafi alheri, saboda abin da Allah ne zai baka, ba kai ne zaka ba kanka ba, Allah ne zai baka, kuma shi ya ce kana da mafi alheri daga abin da ka yi. Malamai suka ce a Allah ba zai baka mafi alheri daga la ilaha illallah ba, sai dai ya baka alheri shine mi ya saka maka da lada, ya baka tukuicin kyakkyawan aikin da ka je ma Allah subhanahu wa ta'ala da shi. Da haka kenan Allah subhanahu wa ta'ala zai baka kyakkyawan sakamako, kamar yadda wani wuri Allah ya ce man ja'a bil hasanati falahu ashru amsalha. Duk wanda ya je ma Allah subhanahu wa ta'ala da abu mai kyau, Allah ta'ala ce to yana da mafi alheri daga wannan abun, ko yana da wato ashru amsalha, yana da goma irin wannan alherin da ya je ma Allah subhanahu wa ta'ala. Kaga ana nuna kenan zaka samu alheri, zaka samu dimbin lada in ka je ma Allah subhanahu wataala da aiki mai kyau. Anan Allah ta'ala sai ya ce mi man ja'a, bai ce man amila ba ko man fa'ala hasanatan. Allah bai ce wanda ya aikata lada ba, sai ce wanda ya zo. Wanda ya zo ma Allah. Saboda mi malamai suka ce abin da ya sa Allah bai ce wanda ya aikata ba sai ya ce wanda ya zo, saboda kana iya aikata abu amma ba za ka je wurin Allah da shi ba, saboda kana iya yin shi ba dan Allah kai ba, kaga ba zai je wurin Allah ba. Wani abu yana iya bata maka shi, ko riya ko wata muguwar niyya, amma ka je ma Allah kenan, ka riga ka kare ka yi dan Allah, amma ka isa wurin Allah da shi. Allah ya sa mu dace. Amin. Sai Allah ta'ala ce wa hum min faza'in, kuma su mutanen da suka je ma Allah subhanahu wataala da kyakkyawan aikin nan, Allah ya ce su daga firgita da fargaba da faduwar gaba da tashin hankalin yawma idin, wannan rana ta alkiyama, rana ce wadda Ana cike da tashin hankali a cikinta. Allah ya ce to su daga firgitar wannan yinin aminuna, amintattu ne. Ba na su kowa ya hirgice, kowa ya tada hankalin shi, amma su saboda imaninsu da Allah, saboda kyakkyawan ayyukansu, suna cikin natsuwa, ba su damu ba, hankalinsu bai tashi ba ko kaɗan. Me yasa? Saboda sun imani da Allah. Dama ita wannan ranar sun santa, sun yarda da ita, sun ba da gaskiya da ita. To kyakkyawan sakamakon da Allah zai musu ma tun kayan a ta aljanna, Allah ya sanya musu natsuwa. Kowa hankalin shi ya tashi, amma su hankalinsu ba zai tashi ba. Waɗanda hankalinsu ya tashi saboda su da ba su yarda da wannan ranar ba, ba su yi imani da ita ba, ƙaryata ta ma suka zangi, dole ne hankalinsu ya tashi. Amma wanda ya ba da gaskiya ga Allah subhanahu wataala dole ya samu natsuwa. Dama tun duniya tun da tsaye ki ba ya cikin masu hayaniya. Dama yana cikin alladina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dhikrillah, ala bi dhikrillah tatma'innul qulub. Dama yana cikin waɗannan bayan Allah na ƙwarai waɗanda suka ba da gaskiya ga Allah kuma zukatansu sun samu natsuwa da zikirin Allah. Dama tun duniya su dama hankalinsu kwance ki. Me yasa? Saboda suna yawan ambatan Allah, suna yawan zikirin Allah, suna yawan roƙon Allah, suna tsayawa suna bauta ma Allah. Domin zai sa ranar alkiyama hankalinsu ya tashi? To wannan tabbatarwa ne da ainihi bayani Allah subhanahu wataala yake yi da kuma bishara ga masu imani waɗanda suka je ma Allah subhanahu wataala da ladaddaki masu kyawu, suka je ma Allah ta'ala da aminci da kuma natsuwa. Ubangiji Allah subhanahu wataala ya ce su kama waɗannan min faza'in yawma idhin aminu, daga tashin hankalin wato wannan rana, tashin hankalin da zai kasancewa a cikin wannan rana wanda Allah ya ce inna zalzalata sa'ati shay'un azim. Tashin hankalin rana alkiyama tashin hankali ne wanda yake mai girma. Yawma tadhalu kullu murdi'atin amma arda'at, ranar da zaka gani duk wata mace wadda take shayarwa tana mancewa da abin da take shayarwa. Wa tada'u kullu zati hamlin hamlaha, ranar tashin hankali ce da duk wata mai juna biyu za ta aje juna bin nata. Wataran nasa sukara, za ka ga mutane suna ta mashingau, suna tangari, suna wa tangaririya. Allah ya ce ba wa tangaririya ba tangari ne suke ba, walakin na azaballahi shadid, azaban Allah ce mai tsanani ita ta sa su wannan yanayin, ga sunan kamar sun sha wani abu. Yau mai firru almar'u min akhi, ranar da mutum zai gudu saboda tashin hankalin wannan rana daga dan uwan shi, wa ummihi, ranar da mutum zai gudu daga mahaifiyar shi, wa abi, ranar da mutum zai gudu daga baban shi, wa sahibatihi, ranar da mutum zai gudu daga matar shi, wa banihi, da ɗiyan shi. Ma'ana ran nan mutum zai gudu daga kowa saboda bi, saboda kanshi kadai ya damu, ba ruwan shi da wani. Likulli imri'in minhum yawma idhin sha'anun yughni, saboda kowane mutum yana da sha'anin da ya ishe shi, shi yasa baya tunanin kowa. Diyanka da matanka da kake wa duka tashin neman ka ga ka sanya su cikin ingantacciyar rayuwa, ranar gudun su kake. Iyayenka da kake neman albarkar rayuwarsu kake musu dan Allah subhanahu wataala ya cece ka, ranar alkiyama gudun su kake. Su ma ranar gudun ka suke, kowa gudun kowa yake, domin an riga an kare zaman duniya. To kaga ai rana ce mai tashin hankali. To duk tashin hankalin da zai faru wanda zai samu mutane lokacin da za a hitowa daga cikin kabari, yawma yakhrujuna min al-ajdathi sira'a ka'annahum ila nusubin yufidun, ranar da mutane za su hitowa daga cikin kaburburansu, kai ka ce su wani abu ne aka ce ga yanan ayi yan rage zuwa gare shi, ana ta gudu, ana gudun fanfalaki. Ran nan kowa yana iya gudu, kowa lafiyar shi lauran nan garau. Ran nan ba wani ba wani, kowa ran nan lafiyar shi lau, kowa zai zuba da gudu, a yi ta gudu, sai Allah ya ce a tsaya, sai kowa ya taka birki. Yau mai yakunu nasu kalfarashin mabthuth, ranar da mutane za su kasancewa kamar fara wadda aka watsa ta, kowa ta kashe ki. Kuma Allah ta'ala ya samu kowa cikin ranshi sai ya je wannan wurin inda za a.
Da an tashi kowa nan za ya nufa, ai ta gudu. To kaga da cikin tashin hankali, ga tashin hankalin hisabi, ana auna ma mutane kaya, ana musu bincike. Kamar kai ne kai balaguro, ba ka da kayan komi, wurin burgal akwai tsanani, wurin tuwon akwai tsanani, kwastam suna tsanantawa. Ka zo kai ba ruwanka, kai da ma biki ne ka tafi, ga hannunka ɗan biredi ne ka riko kawai. To 'yan kasuwa su kuma tunda akwai tsanani, kaga da hankalinsu duk jininsu kan fartina suke. Da kai hankalinka kwanci, ana tsayawa ya da faruwa, kowa ya sauko. Ko kuma ka je wurin police ko wajen immigration, ya ba ka da takardu, ko kuma da takardunka isasshe lafiya lau, ta da hankalin mai zaka. Wani ana tsaya ce bare ya je hitsari, sai kewaye ya tahe shi can ya tari mota ga shi, saboda ya san ba zai wucewa wannan wurin ba, dole sai ya ƙara cikin ɗan guzurin shi na tafiya, dole sai ya ɗauka ya ba da wani abu tare da zafi, saboda ba da takardu. Kai kuma da takardunka komi da komi, hankalinka zai tashi? Ba za ka samu tashin hankali ba. To da haka haka masu imani, saboda sun je ma Allah subhanahu wataala da kyawawan ayyuka, sun je ma Allah subhanahu wataala da lada, saboda haka su suna cikin aminci, suna cikin natsuwa. Kamar yadda Allah subhanahu wataala ce innal ladina sabaqat lahum minnal husna ulaika anha mubadun. Lalle waɗanda mafi kyawu na kalma ta gabata gare su daga wurinmu, Allah ya ce waɗannan mutane ana nisantar da su daga wutar jahannama. La yasma'una hasisaha, ba su jin ma ƙarar jahannama.
Allahu akbar.
Wa hum fi mashtahat anfusuhum khalidun. Allah ta'ala ya ce kuma su cikin abin da rayukan suke sha'awa a cikin aljanna, Allah ya ce duka Allah ya ba su, kuma za su dawoma cikin wannan abu kullum. Aljanna cikinta kullum abin da kake so akwai shi, yana nan dindindin bai kare ba, sai abin da kake so ba. Ba wani abu ne irin na duniya wanda za a baka ba, wanda sai yadda aka ga dama ka rayu, yadda ka ga dama a aljanna za ka rayu. Ka sai ita duniya ko da kuɗinka, to yadda aka dama haka za ka sha da kuɗinka. Domin da kuɗinka ka so wani abu a wani lokaci ba yiwuwa. Kana iya farkawa cikin dare, misali bayan an sallar isha'i bacci ya ɗauke ka kai tsaye, baka farka ba sai ƙarfe 2 na dare, kawai sai ka ji marmarin dace ga bakinka. Ina za a samu shi wannan lokacin? Ƙarfe 2 ta yi, kowa ya tashi, sai dai ka yi haƙuri har gobe kuma. To aljanna babu wannan, kana son abu to gashi yadda kake so za ka rayu. To Allah subhanahu wataala ya ce mutanen ƙwarai su suna dawwama cikin duk abin da suke marmari, kullum haka yake rayuwa, ba a canza musu. Sai Allah ta'ala ce la yahzunuhumul faza'ul akbar, firgita mafi girma da za ta game mutane ranar alkiyama ba za ta bata musu rai ba, ba za su yi ta ba. Wa tatalaqahumul mala'ikatu, Allah ya ce kuma mala'iku za su gamu da su, suna ce musu hadha yawmukum alladhi kuntum tu'adun, wannan shine ranar ku fa wadda a duniya aka muku alkawari in kun mutu sai Allah ya gwada muku wannan ranai, kuma kuka yarda, to ga ranar nan kuma ga sakamakon da Allah ya muku. Saboda haka masu imani, mutanen Allah, mutanen kirki, tashin hankalin da ake magana ba da su ba ranar alkiyama. Su kama Allah ta'ala ya amintar da su saboda imaninsu, ya kuɓutar da su saboda kyawawan ayyukansu. Wata aya Allah ta'ala ce afa man yulqa fin nari khairun amman ya'ti aminan yawmal qiyamah i'malu ma shi'tum innahu bima ta'maluna basir. Allah ta'ala ce shin wanda za a jefa shi a cikin wuta a yi majaujawa da shi a tilla shi, shi ya fi alheri amman ya'ti aminan yawmal qiyama, ko wanda zai shi ranar alkiyama yana cikin aminci, ba tsoro ba fargaba tare da shi, sai farin ciki. Allah ya ce to tunda haka nan ne kowa ya san aiwa yayi, i'malu ma shi'tum, Allah ya ce ku je ku yi abin da kuke so, innahu bima ta'maluna basir, lalle Allah subhanahu wataala mai ganin abin da duk kuke aikatawa ne. Ya rage ga mai shiga rijiya, tunda dai Allah subhanahu wataala ya gaya muku gaskiya cewa ga gaskiya nan daga Allah, fa man sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur.
Ga gaskiya nan daga Allah, wanda ya ga dama ya ba da gaskiya, wanda ya ga dama ya kafirci. Inna atadna lil zalimin nara. Allah ya ce ai mu mun yi tanadin wata irin wuta mai girma wadda dan adam bai taba ganin irin ta ba. Wa muka yi tanadin ta? Azzalimai, mushrikai, fasikai, mutanen banza waɗanda suka nisanci Allah, waɗanda suke aikata abin da suka dama. Ahata bihim suradiquha, katangunta da sun zagaye su. Wa in yastaghithu yughathu bima'in kalbuhl yashwi wujuh. Idan suka nemi taimako za a taimaka musu da wani ruwa yanda ka san ruwan darma, yashwi wujuha, yana soye huskoki. Allah ya ce bisa sharabu wa sa'at murtafaqa. Allah ya ce Allah wadaran abin shan mutum a ce ruwan darma ne mutum za zan yi kwankwada. Kuma Allah ta'ala ya ce tir Allah wadare da makwancin mutum a ce wutar jahannama ce. A ce ka kare rayuwarka ka koma ranar alkiyama makwancinka wuta. Tir rayuwar da kai a nan duniya cikin jin daɗi cikin walwala, amma abin kuma kogo ya juye da mujiya, kai ne yau kuma cikin wuta, wanda a duniya ka yi ta burke dodo ne cikin ni'ima, cikin walwala, cikin jin daɗi. Allah ta'ala ya ce irin wannan rayuwa ba ta da amfani. Sai Allah ya ce innal ladina amanu wa amilus salihati inna la nudhi'u ajra man ahsana amala. Lalle waɗanda suka ba da gaskiya ga Allah kuma suka yi ayyuka masu kyawu, Allah ya ce ku sani cewa lalle mu ba za mu tozartar da ladan mutumin da yake kyawun aiki ba. Allah ba zai tozarta ka ba, haka ba aikinka Allah ba zai tozarta shi ba. Za ka tashi ranar alkiyama cikin izza, cikin girma da ɗaukaka wanda Allah subhanahu wataala zai baka. Ma'ana dai ana Allah subhanahu wataala yana bayyana mana cewa lalle waɗanda suka zo wurin Allah subhanahu wataala suka yi ibada dan Allah wanda Allah ta'ala ya ce a yi, to lalle waɗannan mutane amintattu ne ko matattu ne ranar alkiyama, ba su ba tashin hankali. Allah ya sanya mu a cikin su. Sai Allah ya ce wa man ja'a
ومن جاء بالسيئة فكبت وجوههم في النار هل تجزون إلا ما كنتم تعملون.
Allah ta'ala ya ce wa man ja'a bisayyi'ati, kuma duk wanda ya zo da mugun aiki, wato duk wanda ya zo da mugun aiki ko kuma muguwan magana, mana duk wanda ya aikata mugun aiki, shi Allah subhanahu wataala yake magana. Shine wanda ya je ma Allah da mugun aiki ko ya je ma Allah da muguwan magana. Mugun aiki kamar shirka da Allah, kafirce ma Allah, zalunci, fasikanci, fajirci, kuma ga sunan da yawa, tauye haƙƙin uwaye ko oho da uwaye, rishin ba uwaye haƙƙin da Allah ta'ala ya ce gaba su, rishin ladabi da biyayya, kana masu tsayayya, suna magana kai ma kana magana, suna tsaye kuna magana kai ma kana tsaye, a inda ya kamata a ce kana zanne su suna tsaye, sai ka yi tsaye, suna magana kana maida musu magana. Wannan mugun aiki ne. Kamata ya yi in dai ba shawara kake ba, ana cikin farin ciki ba, ana cikin damuwa da kai da mahaifinka, mahaifinka na tsaye sai ka yi zanne, zan ki kallon ka ta kasa yana ma magana. To amma sai ka iske waɗansu waɗanda suka taɓe suka rasa arzikin duniya da lahira, da su da uwayensu, uwaye su nuna su ma su nuna, kowa idanunsu sun yi jajagur, yana ganin shi ma ya kai inda zai tsayawa tsaye ya magana da su. Wannan mugun aiki ne, mai shi dan wuta ne. Ko kuma ba ka haka na amma ba ruwanka da su, ka je ka yi ta masha ka kai ta rayuwarka mai daɗi, ba za ka tuna da iyayenka ba, kuma suna dare uwa dare uba dare, amma ba za ka taba tunawa da abu. Duk lokacin da ka yi samayya, duk lokacin da ka samu wani ci gaba a rayuwarka, to ba za ka su ma sanya su cikin wani yanayi na jin daɗi ba. To wannan mugun aiki ne shi ma, mutane suna nan da yawa suna yin shi, mutane da yawa suna irin wannan rayuwar. Sai mutum ya zangi kallon uwayen shi ai tsohi ne, me za su yi da wata rayuwa mai daɗi?
Kaga mutum ya samu ci gaba a cikin rayuwar shi, ya yi saman yadda abin ya ishe shi da iyalin shi, kuma ya yi saura ya aje, kuma ya ƙi kulawa da uwaye. Ba zai ɗauko ya ba su ba, ba zai tuna da su ba, sai ya shiga uku, sai an kore shi daga aiki, sai kasuwa ta lalace, ya zo zange masu kuka, don Allah a tashi cikin dare a mai addu'a. Kaji su ƙara tura mota ta tsere ta bar su. Malaki ka san uwaye su uwaye ne, ba su biyawa. Sai su tashi cikin daren su yi maka addu'a, kuma albarkacinsu sai Allah ta'ala ya karɓa addu'a, kuma a dawo maka da abin da ka rasa. Ya rage gare ka, dama ce in ka kara yarda ta kubce ma, to ko tsaye za su yi gaba Allah, Allah zai ce wannan dan naku bai dace ba, ku ƙyale shi kawai, ku bari da shi, ku bari ya danna ku da shi. To wa'azi ne Allah subhanahu wataala yake mun. To dole ne mu kyautata ma uwayenmu, ko ba su da rai ba, aka ce ka zange musu addu'a, ka zange roƙa musu gafara Allah subhanahu wataala, ka zange kyautata ma ƴan uwansu, danginsu, ka zangi kyautata ma makwabtansu da suka yi zama da su, ka zangi kyautata ma abokansu da aminansu. Duk wannan yana cikin kyautata ma uwaye ko da ba su da rai, dukkan su gaba ɗaya. To rashin yin haka, kyala danginsu bayan rasuwarsu, da kyala aminansu da abokansu da makwabtansu, shi ma mugun aiki. Duk wanda ya je ma Allah da shi fa, Allah ke magana. Ko kuma mutum ya tauye haƙƙin iyalin shi, matan shi. Kaga mutum da yan macen shi guda yana faɗuka tashi, yana haka dai ake ta rayuwa, da wasu 'yan kuɗi masu kwari sun abin da sai ce kuma ƙari zai. Me ke ƙara ma iyali jin daɗi, sai ƙara ma iyali tashin hankali. In ka yi magana ce sunna ce ai. To su kyautata musu bid'a ne. Ka samu alheri, ka samu ɗan abin da ka samu, wanda in ka je ka miƙa a karo iyalin, to wani nauyi ne za ka ƙara ɗora ma kanka, wanda su ma iyalin da za su zuwa bayan sati guda shiga uku za su. Sai a ji ka cikin sati guda da kai da amaryarka cikin ɗaki kuna zage-zage. Saboda mi? Saboda ta ga daga kwana 3 zuwa sati guda kawai ta shiga uku, rayuwar gaba ɗaya ta tsaya cik. Kaga bai kamata ba. To duk muna da irin wannan mugayen ayyukan wanda ya kamata mu gyara su. In ka samu yan kuɗin ka sai ka ɓoye a zakibar rayuwa a hankali da iyalin naka. Iyalin ka kayi shekaru ba ka iya ci da su, ba ka iya kulawa da su, ba ka iya musu sutura, amma kana samun alheri, maimakon ka yi tunanin bari ka je iyalin nan ta wurin mata a tamfa, in sau mata shadda ko kwamfule bibi ne su ɗan yi farin ciki. A kai ta farin cikin kanka kake, wanda kai ma bayan ɗan lokaci bakin ciki za ka shiga. Da dole yana cikin mugun aiki, ko mutum ya tozartar da 'ya'yan shi yana cikin mugun aiki. Ka sa 'ya'yanka makaranta, kana da abin da za ka biyan malamin da ke koya masu karatun addini, amma ka ki biya. A zanki koro 'ya'yanka. Amma in karatun zamani ne da kake ganin nan za a samu duniya, in aka koro su sai ka bi sawu ka ce me yasa, me yasa aka koro su? Ka je ka ba da haƙuri dan Allah, wannan abu ne kake jira, ayi haƙuri dan Allah, ayi haƙuri na kwana 2, banda gobe zan zo in yi zubi. Kuma addinin ka, wanda duk wannan faɗuka tashin da kake na neman duniya, duk ɗan lokaci gare shi. Wataƙila ma ba za ka ci unhwanin duniyar tasu ba, wataƙila su ma ɗin ma ba za su ci unhwanin duniyar da kake tunanin su samu maka ba. Suna cikin wannan karatun sai ga Allah ya kashe su. To wa zai maido ma kuɗinka? Shekara ta farko ka yi zubin ka ɗari kaza, ta biyu haka nan, ta uku, wa zai maido ma kuɗi? Ɗa ya mutu, sai a maido ma kuɗinka tun da ya mutu ko? Ba wanda zai maido ma kuɗi. Shi kenan kuma an yi asararsu. To ba hana ka kashe kuɗi ko ma nawa ne ba, amma addinin ka yadda aka yi yarjejeniya da kai, wanda bai kai kawo ba, kuɗin da za ka ba malamin da zai koya mana ka addini yan karen ne. Kuɗin Laraba wa dala 20 ne ko? Amma nan sai ka rasa yadda za ka yi ka nemo wannan dala 20 ka kawo ma malam. Kuɗin wata dala 100 ne.
Kenan kaga shekara ɗanka gaba ɗaya jika 6 ce za ka biya mai kuɗin shekara. In ka zo ka ce malamin ya gaya ma shekara nawa za a zuba ma wannan yaron, sai ka ji malamin ya ce duka gaba ɗaya ka kawo jika 12. Shekara shi kenan, sai kuma wata shekara masa ka gama daga mata ka Alhaji jika 12 a dai gyara mana har jika 12. Za a koya ma ɗanka addini, ya san Allah, ya san annaban Allah, ya san addinin shi, ya san yadda radda ya zama babban ɗan kasuwa ko radda ya zama wani babban ma'aikaci, to akwai tsoron Allah, akwai karatun tsoron Allah tare da shi. Duk lokacin da zai shiga cikin wani tashin hankali, karatun da ya wannan makarantar zai taimaka mashi kai yayi zalunci, kai yayi ba daidai ba, dan ya aikata abin da yake daidai. Amma abin sai ya gagari mutum. Da ka haɗa ɗiyan guda biyar gaba ɗaya, jika 12 sau biyar nawa ne? Jika 62 gaba ɗayansu ɗiyanka guda biyar. Inda za ka je ka biya ma wani ɗan yaron ka, ɗan ɗanka ne, ɗan ƙarami, ɗan shekara 3, jardan za ka saya saboda bakin shi ya buɗe da son karatu, sai a ce ma jika 80 shi kaɗai, jika 80 za ka zuwa. To kuma akwai magajin shi, shi kuma magajin shi premier za a farawa sai yi jika 120. Ka ji an samu jika 100, jika 200 tun nan. To akwai wani shi kuma college yake, shi 180 za a zuba mashi. Ka ji an samu jika 300 da nawa? Da 80. Duk sai ka zuba. Ka zo cikin izza kana ta wani kilga kuɗi. Wannan kuna ba wasu kuɗi ba ne. Ka miƙa a bani resi. Shi kenan. Ga jika 60 can ta gagare ka da biyu ta ɗiya biyar. Allah na kallon ka fa. Allah na kallon ka, ya san me kake yi. Duka ƙara abin ka dawo wurin Allah. Allah ce littafi na kama haka, Qur'ani na da na saukar za a koya ma danka dan ahamma kai da ya kamata ma ka ce kuɗin sai ka dan a ƙara. Ai kamata ka ce yau ku malamai ya kuke rayuwa? Yanzu da irin wannan yankunan kuke rayuwa? A'a, in ka ji mutum yana cewa da Allah dai a gyara mushi a raga. Wannan duk mugayen ayyuka ne. Kuma yarjejeniya ce, ka kawo ɗanka ga kuɗin da ake biya mai sati da wata, duk ka ɗauka. To ka sani wa afu bil ahdi, alkawari ne kai da kai da malamai, sai ka cika wannan alkawarin. In baka cika ba kuma innal ahda kana mas'ula. Alkawari abin tambaya ne wurin Allah ranar alkiyama, sai Allah ya maka tambaya, ya kai ka ɗauki alkawari baka cika ba. Kaga mutum yana in an koro yaran shi sai ka ya ce ku yi zaman ku na sake maku makaranta. Waɗannan duk mugayen ayyuka ne da Allah subhanahu wataala yake mana faɗa a kansu cikin wannan aya mai girma, wa man jaa bis sayyi'ati fakubbat wujuhuhum fin nari. Suna nan da yawa, muka fara lissafo su da ayyukan mu ne, dole ne mu gyara. To amma ka san inda matsalar mu take, mu da ma addini kakanni da uwaye muka gaje shi, shi yasa muke rena shi, muna ganin namu ne. Mu mu san wata rayuwa ba sai ta addini, shi yasa sai muka rena ta. Dama sai da Umar ya faɗi magana ya ce tun qadu oral Islami urwatan urwatan idza nasha fil Islami man la ya'rifu al jahiliya. Za a zanki warware igiya addinin musulunci igiya bayan igiya, kulli bayan kulli, idan mutum ya tasa a cikin musulunci bai san gargajiya ba. To mu mu san gargajiya ba, abinda muka sani addini. Ka tashi kaga gidanku addini kowa yake, kowa musulunci yake, masallatai ga sunan zagaye da gari. Ba ka ganin waɗansu mutane baka tashi cikinsu ba, uwayenka ma ba su tashi cikinsu ba, waɗanda ba su da addini sai daga baya suka musulunta. Amma ka je ga ƙasashen mutane waɗanda suka musulunta inda suke runguma addini, wanda wani matashi ne da ƙurce shi ya musulunta, wanda ya ga waccan muguwar rayuwa, yanzu wannan rayuwa mai daɗi burge yi take, tana ka komi aka ce sai. To duk da haka nan dai wannan ba uzuri ba ne ba, dole sai mun gyara, sai mun gyara za mu isa wurin Allah subhanahu wataala lafi lafiya, mu samu kyakkyawan sakamako. In ba haka ba irin wannan fa zai samu.
Ga ka kana sallah, kana abubuwa, amma kuma mu'amalolinka da yadda ya kamata ka rungumi addini ba kai. Kaga ka je ma Allah subhanahu wataala da kyawawan ayyuka da kuma mugaye, aunawa fa za a yi. Wal waznu yawma idhin al haqq. Allah ta'ala ce au ranan alkiyama gaskiya ne, auna maka aiki za a yi. Kana da mugun aiki, kana da kyakkyawa, to ba san wane ne zai rinjaye wani ba. Faman thaqulat mawazinuhu fa ulaika humul muflihun. Duk wanda ma'aunan shi suka yi nauyi, Allah ya ce to waɗannan su ne masu rabauta. Wa man khaffat mawazinuhu fa ulaika alladhina khasiru anfusahum bima kanu bi ayatina yuzlimun. Allah ya ce wanda ma'aunan shi kuma suka yi sako-sako ba nauyi, to wannan shine asarar kanshi. Me yasa Allah ta'ala ya ce yayi asarar kanshi ne? Saboda ya kasance yana zalunta kanshi da ayoyin Allah. Ma'ana bai aiki da su, karantawa yake ba ya aiki. Allah ya kiyaye. Amin. To Allah ta'ala ya ce fa kubbat wujuhuhum fin nar, za a kife huskokinsu a cikin wuta, juye birkice su za a yi. Shi ake ce ma alkabu, a jirkice mutum. Allah ta'ala ya faɗi huska saboda a cikin jikin mutum ba mai daraja kamar huska. Ita ce wadda in ta lalace to duk sauran jikin mutum ma lalatacce ne. Amma kana da huska, don wani abu na jikinka ya lalace akwai rangwame. Ita dai in ta lalace to ƙarshen lalacewa ka ya zo, baka da wata kima, baka da wata daraja. Shi ya sama Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ko bugun matarka za ka yi, kakka buge ta ga fuska. Yau an kai ba kasa wannan fuska wani na so bana, kakka bata mata fuska. In ka bata mata fuska kai kace kace ne ta kalalata ta, in ka sake ta wa zai aurenta? To kaga fuska abu ce mai daraja. To shi yasa Allah ta'ala ce fa kubbat wujuhuhum fin nari, za a burkice huskokinsu a cikin wuta. Wata aya Allah ce fa kubkibu fiha hum wal ghawuna, za a jijjuye su a bubbirkita su a cikin wuta da su da waɗanda suka batar da su din. Allah ya kiyaye. Hal yutujzauna illa ma kuntum ta'malun. Sai a ce musu kuma shin za a saka muku da wani abu banda abin da kuka zamanto kuna aikatawa ranar alkiyama? Ma'ana sakamakon da kuka ga Allah ya maku ya jujjuya ku a cikin wutar jahannama. Allah subhanahu wataala ya ce saboda aikin ku ne, mugun aikin ku ya ja muku. Da kun yi aiki mai kyawu to da kuma kun samu kyakkyawan sakamako irin sakamakon da 'yan aljanna suka samu saboda su sun yi aiki masu kyawu. Allah ya raba mu da mugayen ayyuka, Allah ya tsare mu. Na'am.
إنما أمرت أن أعبد رب هذه البلدة الذي حرمها وله كل شيء وأمرت أن أكون من المسلمين.
Allah subhanahu wataala ya ce inna ma umirtu, kadai fa, inna ma lil hasr, wato inna ma Laraba suna amfani da ita ne domin takaicewa. Inna mallahu ilahun wahid, annama ilahukum ilahun wahid, ma'ana takaita hukuncin abin da aka faɗa a kan shi da kore hukunci daga abin da ba faɗi ba, shi ake ce ma alhasru. Ilimi ne daga cikin ilimin balaga. Malaman balaga suna cewa inna ma adatul hasr, wato abu ce harafi ne na taƙaice magana. Inna ma kadai umirtu, an umarce ni ne. Wa ya umarce ni? Allah. An a'buda, in bauta ma rabb hadhihi albalda, mahalicin wannan garin, alladhi wanda harramaha, shine ya sanya ta haramtacciya, ya haramta ta. Abinda ake yi da balda gari shine garin Makka. Makka mai daraja wadda Allah subhanahu wataala ya girmama haramcinta da alhurmarta da girmanta. Allah ta'ala ya sanya ta gari ne wanda yake amintacce, harami ne amintacce, wanda a cikinta ba a zidda jini, ba a yin fada a cikin garin Makka. Sa'annan ba a kama abin harauta cikin garin Makka. Ita kare ke da wannan hukuncin cikin garuruwa, daga ita sai Madina. Sa'annan ba a sare itacenta. Duk wanda yana daga cikin mai haramcin da Allah subhanahu wataala mata. Sa'annan kuma cikin haraminta ba a cintuwa.
Ba a cintuwa a cikin harami. Ko nawa ka gani to ba za ka cinta ba, ba naka ba ne. Ko nawa ka gani, kuma za ka zange gani wani lokaci wani yayi yadduwa, sai dai ka ɗauka don ka yi sanarwa. Ka ɗauka sai ka kai ma hukumar masallaci, hukuma mafi kusa daga harami, sai ka kai mata ka ce cikin masallaci, kuma dama su suna ganin ka. Masallaci kewaye yake da kyamarori ko ina, ta abin da kake ana kallon ka. Saboda haka kana kaiwa sai sun ga inda ka doke, kawo kawai, sai a aje, saboda wanda ya san yayi yadda zai zo neman abin shi, sai a bashi abin shi. Amma an ka ɗauka ka ci, to ka ci ma kanka. Wannan dai yana daga cikin mi haramcin da Allah subhanahu wataala ya magarin Makka. Kuma Allah ta'ala ya keɓance ta, maimakon Allah ta'ala ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ka gaya ma mutane an umarce ni in bauta ma ubangijin duniya gaba da zaka ce ubangijin wannan garin. Saboda bi saboda nuna girman garin, domin kowa ya girmama wannan garin. Saboda a cikin garin akwai masallaci, akwai daki mai alhurma, wanda shine farkon ɗakin da aka aje a doron ƙasa don mutane su bauta ma Allah subhanahu wataala. Ma'ana kamar dai Allah ta'ala ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallama ka ce lalle Allah ya umarce ni da in tsarkake ibada ta ga Allah subhanahu wataala. Saboda bi saboda Allah ta'ala shine mahaliccin garin, wato ɗakin Allah subhanahu wataala, garin da ake ce ma Makka, kuma shine ubangijin kowa da komi, kuma dukkan abin da ke cikin duniyan nan gaba ɗaya na Allah ne subhanahu wataala. Halittar shi Allah yayi, bawan Allah ne, kuma Allah ta'ala ne yake juya shi yadda ya ga dama. Shi yasa Allah ya ce walahu kullu shay'in, komi na Allah ne subhanahu wataala. Ma'ana wannan aya kamar Allah ta'ala ya mai da martani ne ga mutanen Makka waɗanda suke ganin Makka garin su ne. A Makka garin Allah ne subhanahu wataala, kuma dokan Allah ce kadai za ta gyara garin Makka. Mutum ya bi dokan Allah subhanahu wataala sai ya zama lafiya a cikin garin Makka. Allah ya ba ta darajar da bai ba sauran garuruwa ba. Bako a cikinta yana da daraja, yana da matsayi. Bakon da ya je don ibada, bako wanda ya je don ya yi ibada, umara ko aikin hajji, shi yake da alhurma. Amma bakon da ya je cirani, ya je neman kuɗi, ba da irin wannan daraja. Shi yasa bakon da ya je ibada, umara ko aikin hajji, gaban shi gadi ko ina sai ya shiga cikin garin Makka. Kuma duk lokacin da ya ga dama sai ya to daga hotel ya ta wurin ibada, ba wanda za ta rashe ce ka ina za ka. Amma dan cirani ba da wannan, ba ka da dama mi ita lokacin da ka ga dama. Kuma ka ga bakon aikin hajji ko umra, duk wanda ya taba shi sai hukuma ta kama shi. Duk wanda ya cuci bakon da ya je umara ko aikin hajji cikin kwanakin da aka kayyade mashi ko, to duk wanda ya cuce shi sai doka mai tsanani ta zo mashi. Direba ya taba ɗaukan mu sallah asuba ta yi, muka yi muka yi tsaya a sallah asuba ya kiya. Lamba ga ta nan, gani yake duk dolaye ne, ba mu san komi ba. Lamba ga ta nan, da ma an rubuta lamba, lamba ce mai raqabu tawari ne, lamba ce ga ta nan ta ko ta kwana, in akwai wata matsala ka kira hukuma. Duk cikin mota sai an rubuta ta, lamba ce ta waya. Muka kira dan da nan sai ga police sun taho da wani direba, shako shi suka yi saboda ya hana musalla. Shako ya aka sauko daga mota, aka ce ma wani direba ya hau, har sun taho da wani direba. Kuma wannan sai ya yi watanni, yana yin shekara ma bai ƙara tuka mota ba, saboda ya hana mu mai sallah, saboda ya shiga hakkin mu, mu bakin Allah ne. Me ya kamata a yi mana? Kamata 'yan gari su nuna mana kyakkyawan mu'amala cikin garin Makka, cewa gari ne da ake son bakin Allah, shi kuma ya ƙi, aka yi gaba da shi. To haka ma duk wani inda ka goya hukuma kuma ka yi mata bayani, ba bagwari ne kai ba, ka yi masa Hausa irin ta Larabawa, to sai an yi tsaye-tsayin da ka an kwato ma haƙƙinka, kowa ya taɓa ka. Wannan duk garin Makka yake da wannan. Kaga gari ne mai daraja, kuma wanda ya shigo shi ma, wa man dakhalahu kana amina. Duk wanda ya shiga wannan gari shi ma ya kasance mi, ya kasance amintacce ne cikin aminci. Sai Allah ta'ala ya ce Wa umirtu an akuna minal muslimin, kuma an umarce ni in kasance daga cikin mutane waɗanda suka mika wuya ga Allah subhanahu wataala. Mutanen da suka yarda da Allah subhanahu wataala, suka mika wuya ga hukuncin Allah. Kaga sai aka ce ka ce kuma an umarce ni in kasance daga cikin musulmi. Ba an kasance musulmi ba, ni ɗaya daga cikin musulmi ne.
Na'am.
Wannan yana nuna irin yadda Allah subhanahu wataala yake koyar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yayi tawadu. Manzo Allah dama mai tawadu ne. Manzo Allah ba jiji da kai cikin rayuwar shi, babu kuri, ba takama, ba kasaita. Yafi kowa, yafi kowa girma, yafi kowa matsayi, to kuma yafi kowa ɗaukar kanshi, shi ba kowa ba ne. To Allah ne ya koya mashi, shi yasa ya ce addabani rabbi fa ahsana ta'dibi. Allah ne ya ladabtar da ni kuma ya bani ladabi kyakkyawa. To Allah ya ba manzo Allah ladabi kyakkyawa, sai mu koyi da shi, mu bar ɗaukar kanmu wata tsiya. Mu bayan Allah ne, daga cikin bayan Allah da Allah subhanahu wataala halitta ya kawo wannan duniya, to mu tsaye da kanmu haka kawai. Allah ya sa mu dace. Wa ana atlu alquran.
وأن أتلو القرآن فمن اهتدى فإنما يهتدي لنفسه ومن ضل إنما
Wa man dalla faqul inna ma ana.
ومن ضل فقل إنما أنا من المنذرين.
Allah ta'ala ya ce wa ana atlu alquran, ka ce ma mutane kuma an umarce ni da in karanta alqur'ani gare ku, in karanta muku alqur'ani ku ji shi. Me yasa? Saboda alqur'ani shine mu'jiza ta wadda take nuni akan gaskiya ta, cewa ni mai gaskiya ne. Karanta muku qur'ani, in koya muku shi, in koya muku ma'anar shi, ku yaki da shi domin ku tsira ranar alkiyama. Kaji. Saboda dole ne musulmi ya zamanto yana karatun alkur'ani, yana neman sanin alkur'ani, kuma yana ƙoƙarin yin aiki da alkur'ani. Ka zama ɗaya daga cikin bayan Allah waɗanda suke sojojin kare alkur'ani ne, waɗanda suke ba alkur'ani kariya saboda karatun da kake, saboda son shi da kake, ƙamnar shi da kake. Kakka yarda a baro ka baya. Ka zamanto cikin makarantan ƙur'ani, yi ƙoƙari. Ka zamanto cikin masu koyon karatun alkur'ani, yi ƙoƙari ka zama haka. Ka zamanto ɗaya daga cikin masu yi ma alƙur'ani hidima. Ba ka da lokacin karatun shi, ba ka da lokacin koyon shi ko, to ka baro ka baya. Kama ma alƙur'ani ɗin ya yaɗu ya yi ƙarfi, kama ma waɗanda suke koyar da shi da waɗanda suke koyo, yi masa hidima. Kana yin wannan hidima ne don Allah subhanahu wataala ya cece ka ranar alkiyama albarkacin mi alƙur'ani mai girma. Kakka yarda a baro ka baya, kakka yarda ka hita daga ɗaya daga cikin waɗannan, sai ka yi asara. Ka ce ɗan kallo ne, ba ka karatu, ba ka koyo, kuma ba ka hidima, ɗan kallo ne daga nesa kuma ka wuce ka ce can me ake, aka ce darasu ne ake ci. Duk taron mutanen can ka wuce ka ba ruwanka, sai ka ce ah masha Allah Qur'ani, sai ka je da ɗan abin da Allah ya sauƙaƙe maka, ka ce ga wani abu masu darasu a ƙara ‘yar dala 100 gare ka, kakkare na domin ta kai ƙari. Kakka yarda ka zamanto kai baka samu duniyar ba, ko ka je ka yi asarar lahira. Khasirar duniya wa lahira, ka zo ka rasa duniya, kai ba kowa ba ne, har ka mutu kullum dala 100 birge ka take. To da Allah me kake yi tunda duniyar ta ki samuwa? Me zai hana ka je ka nemi lahirarka? Ita lahira wadda wanda ya nemi da siyasa mai ta. Wa man arada al-akhirata wa sa'a laha sa'yaha wa mu'minun fa ulaika kana sa'yuhum mashkura. Ita lahira duk wanda ya neme ta, amma ita duniya ba lalle ne ka neme ta ka same ta ba, amma ita lahira tabbas ce, Allah ya sauƙaƙe ta. Walaqad yassarna al-qur'ana lidhikri galibin muddakir. Allah ya ce mun sauƙaƙe alqur'ani fa, sauƙi ke gare shi. Duk shekarunka kana iya buɗe bakinka ka iya, duk zai gagare ka ba saboda sauƙin shi. To kakka yarda a ce duniya ma ko ka same ta aikin banza ne, a ce baka yi ma addinin musulunci hidima da duniyar da ka samu mutum ya amfaninta. Ita dai kare maka zati, akwai ranar da za ka kare ko kuma ita ta kare.
To kayan wannan ranar ta zo, ka yi tanadin aikin alherin da saboda in ta kare ko kai in ka kare ka tsinta bayan mutuwarka. Saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ce mai ka gaya mu mutane an umarce ni kadai ne wa an atlu alqur'ana, in karanta alqur'ani. To in karanta alqur'ani mutane na ji ina masu wa'azi da tunatarwa da shi, fa mani tadafa innama yahtadi li nafsi. Duk wanda ya shiryu to yana shiryuwa ne domin kashi. Ma'ana amfanin shirye yana dawowa ga wa gare shi, shi da ya shiryu. In ka shiryu ba Allah ka kara da wani abu ba, ka kari kanka ne, ka kuɓutar da kanka, ka ceci kanka daga ba da cikin wuta. Wa man walla, wanda kuma ya bace ma Allah subhanahu wataala, ya ki yarda ya saurari alqur'anin da ake mai wa'azi da shi, Allah ya ce faqul inna ma ana minal munziri, kace kawai ni ina daga cikin masu gargaɗi, mutanen da suke gargadan mutane, suke ba mutane wa'azi, suna tunatar da mutane jin tsoron Allah subhanahu wataala. To ni ɗaya daga cikin su, ba ni na fara ba, gabani na an yi ɗaruruwa, an yi dubbai na manzanni da annabawa, ni na zo ma ne ƙarshe. Ma kana Muhammadun sallallahu alaihi wasallam aba ahadin min rijalikum walakin rasulullahi wa khatiman nabiyyin wa kana Allahu bi kulli shay'in alima. Annabi sallallahu alaihi wasallam ƙarshen annabawa ne. Qul ma kuntu bid'an min ar-rusul wa ma adri ma yufalu bi wala bikum. Ba ni ne farkon manzanni ba, a manzanni da annabawa da yawa sun gabace ni. Saboda haka ni na zo ma ne daga ƙarshen su. Da haka duk wanda yake ya yake karɓar saƙon Allah daga gare ni, kawai zan ce mai ni mai gargaɗi ne. Inna ma anta mudhakkir lasta alaihim bi musaitir. Kai mai tunatarwa, mai wa'azi ne kawai, ba za ka matsa ma mutane su sun yi imani ba. Sai Allah ta'ala ya ce wa qul alhamdulillah.
وقل الحمد لله، وقل الحمد لله سيريكم آياته فتعرفونها وما ربك بغافل عما تعملون.
Allah ta'ala ya ce wa qul alhamdulillah, kuma ka ce godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Sayurikum ayatihi, da sannan Allah zai nuna muku ayoyin shi, fatarifunaha, kuma za ku gane gaskiya waɗannan ayoyin cewa lalle ayoyin Allah ne. Kamar yadda Allah ya ce sanurihim ayatina fil afaqi wa fi anfusihim hatta yatabayyana lahum annahu alhaq awalam yakfi bi rabbika annahu ala kulli shay'in shahid. Allah ce da sannan za mu gwada mu mutane alamomin iko, kuma Allah kullum yana ta gwada mu. Allah na ta gwada mu. Kaga wani wanda gidansu ba malami ko guda ya zama malam. Kaga wani wanda tarihin gidansu ba mai kuɗi ko guda ya zama mai kuɗi. Kaga wanda gidansu tarihinsu babu masarauci ya zama sarki. Kaga wani gidansu tarihinsu gaba ɗaya ba taba samun wani babban ma'aikaci ba, ga ya zama babban ma'aikaci. Kaga wasu tarihinsu tunda suka tashi masu kuɗi ne, amma sai a samu wani matsayaci cikinsu ba ya da komi. Duk kowa na da sai shi Allah ya ware shi. Dalo alamomi ne Allah yake nuna mu. Allah yana ta nuna mu ayoyi, abin da kai kari yau sai ya sa gobe ya yi karhinka. Duk alamomin ikon Allah ne. Allah na ta nuna mana alamomin ikon Allah subhanahu wataala cewa da abin da yake faruwa cikin duniyar nan yana faruwa ne da kaddaran Allah subhanahu wataala. To Allah ya ce za mu ta nuna muku waɗannan ayoyin kuma sai kun gane su, kun fahimce su. Sai Allah ya ce wa ma rabbuka bi ghafilin, Ubangijinka Allah ta'ala ba mai rabkana ba ne amma ta'malu, daga abin da mutane suke, daga abin da kuke aikatawa. Ma'ana Allah ta'ala yana sane da abin da kuke aikatawa tun bai halice ku ba, ya san abin da za ku aikatawa. Bayan ya halice ku ɗin nan kuma kuna aikatawa, dama kuna yi ne da sanin Allah subhanahu wataala. Saboda haka kada ka taba tunanin cewa Allah ya rabkana saboda kana shegantaka. Wala tahsabanna Allah ghafilan amma ya'malu adh-dhalimun innama yu'akhiruhum liyawmin tashkhasu fihi al-absar. Ka bar tunanin cewa Allah bai san abin da kake aikata ba, ya kai mugu, ya kai macuci, ya kai mayaudari. Bari tunanin cewa Allah bai san abin da kai yana sane. Allah ya jinkirta ma ne saboda wata rana wadda idanunka za su yi tuwa ƙuru-ƙuru kamar sabul ciki, saboda hankali ya tashi.
Saboda wannan rana ce Allah subhanahu wataala yake saurara maka, amma Allah ya san abin da kake. Wala tasabanna Allah yaghfulu sa'ata. Kakka taba tunanin Allah yana rabkana ne daga lokaci ɗaya. A kowane saka Allah yana sane da kai, yana sane da ku, yana sane da mu, yana sane da kowa. Da haka sai mutane mu shiga cikin hayyacinmu, mu san abin da muke yi, mu san cewa Allah ta'ala fa inna rabbaka labil mirsad. Allah yana nan madakata, yana jiran kowa. To ya jira ka kana zuwa alheri ka aikata, kakka yarda Allah ya jira ka kana zuwa sharri ka aikata, sai kishi ya game maka. Allah ta'ala ya kiyaye.
Amin.
To sura ta kare, wannan sura mai albarka, suratul namli, kuma ta kare da tunatar da mu game da jin tsoron Allah, cewa da abin da muke Allah ta'ala yana sane. Abin da makaranta tun daga farkon ta zuwa ƙarshen ta, Allah ya ba mu ladashi. Kuskuren da muka aikata ciki kuma Allah ya fi mana, Allah ya sa mu gane mu gyara. Albarkacin wannan sura da makaranta mai albarka, Allah ta'ala ya yi mana duk matsalolin mu. Allah ya shaye mana dukkanin hawayen mu, Allah ya biya mana bukatun mu. Babu tambayoyi. To waɗanda suke bara addu'o'i, Allah subhanahu wataala ka biya musu bukatunsu.
Amin. Agaji ya ce yana bara da
Wa?
Ya ce likita an ji ba bai da abin ga damun majina ce, na san wani maganin ya sha ko lokacin.
To agaji wanda ya faɗi je ya ce yana bara addu'a. Yana bara addu'a, ya je likita an ce baya da komi, majina dai ce gare shi. To yana bara addu'a, tunda dai kaga bai zo ba kenan bai jin daɗin jikin. Allah ya ba shi lafiya. Duk wanda bai da lafiya Allah ya ba shi lafiya. Yana nan ko yana gida ko yana likita yana ji, Allah ka ba shi lafiya. Mu da muke samun damar mu zo mu zanna mu yi karatu ku saurara gaba ɗayan mu, Allah ya ba mu lafiya. Allah ya ba mu isasshiyar lafiyar da za mu bauta mashi. Kuma Allah ya shahi mana hawayen mu, ya biya mana dukkanin bukatun mu. Allah ka ba mu lafiya da abin da lafiya za ta ci Allah. Allah muna roƙonka da sunayenka mafiya kyawu da siffofinka mafi ɗaukaka, ka karɓar mana ibadodinmu cikin wannan wata mai albarka. Wannan azumi da za mu kai wa na 26, Allah ta'ala ka sa mu kai shi lafiya. Kuskuren da muka yi daga safe zuwa yanzu Allah ka yafe. Daidan da muka yi daga safe zuwa yau Allah ka ba mu ladan su ya Allah. Allah ka sa wannan azumi ya zama sanadiyar shigan mu gida aljanna, ya zama sanadiyar hitan mu daga dukkanin matsalolin mu. Ka ba mu lafiya da abin da lafiya za ta ci. Allah ka raba mu da yunwa, ka raba mu da talauci. Allah ka ba mu arziki da wadata. Allah ka kawo albarka da alkhairi a rayuwar mu ya Allah. Dukkanin abin da muke nema mai kyawu na alkhairi Allah ka ba mu ya Allah. Duk abin da muke tsoro ya Allah ya same mu ya Allah, kai ne mai tsaro, Allah ka kare mu daga zuwan wannan abin ya Allah. Allah ka ba ka san mu lafiya da zaman lafiya. Allah ka ba yan kasan mu haɗin kai ya Allah, da san junan mu, da san addinin mu, da san al'ummar mu, da san ci gaban kasan mu ya Allah. Shugabannin mu Allah ka kara musu tausayin mu ya Allah, ka kara musu adalci ya Allah, ka kara musu jin tsoron ka ya Allah. Allah ka sa su ji tsoron ka cikin mulkin da suke ba mu ya Allah. Jami'an tsaron mu Allah ka kare su daga halala ƴan bindiga da ƴan ta'adda ya Allah. Allah ka amsa mana addu'o'in mu ya Allah. Marasa lafiya mu Allah ka ba su lafiya. Mariga ya Allah ka ji kansu da gafara da rahama. Allah ka sa sun huta. Allah ka hada mu da su gida aljanna. Allah ka kara mu musulunci girma da ɗaukaka. Wannan fada da ake gabacin duniya ya Allah muna roƙonka Allah ka ba musulunci ɗaukaka a ciki, ka ba musulunci cin nasara a ciki ya Allah. Allah ka sa musulunci ya ƙara samun ƙarfi da ɗaukaka ya Allah, sakamakon wannan fada da ake ya Allah. Allah ka ba musulmi cin nasara a ciki. Allah ka ba musulunci cin nasara a ciki. Ba musulunci da musulmi ɗaukaka a ciki ya Allah. Ka kaskantar da kafirci da kafirai ya Allah. Ka rusa shirka da mushrikai ya Allah. Ka yi watsi da al'amarin azzalimai da mugaye ya Allah, da masu muguwar manufa gare mu ya Allah. Allah ka watsa su, ka tarwatsa su, ka karya su ya Allah. Allah ka tsiyata su ya Allah. Allah ka watsa musu ade su ya Allah. Allah makaman da suke alfahari da su Allah ka rusa su ya Allah. Allah ka sa su tashi a cikin su duk su hallaka su gaba ɗaya. Allah ka ji roƙon mu ya Allah. Sa mu kare da duniya lafiya ya Allah. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad. Ma sallaita ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad. Ma barakta ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun ala al mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin.
Allah ƙara lafiya.